Fambajasat, wato bayan ya riga ya fito, fanfajarat lokacin da yake hudowa daga cikin idanun ruwa din, daga cikin marmaro na ruwa din yake fitowa, shine al-infijar, dan dutse yana tsagewa ne yana fitowa. Amma can in bajasat ya riga ya fito ya taru kenan. Shi yasa sai alqur'ani ya tara guda biyu. Wannan su malamai suka ce dukkan su ma'anar su ɗaya, amma dai littanwi'i ne, tanwi'il ibarat. Alqur'ani yana canja salon magana, a nan ya ce kaza, a nan ya ce kaza, kalmomi guda biyu masu tarayyar ma'ana, amma saboda in da za a maimaita maka sai ka ji akwai maimai, amma nan a ce fanfajarat, nan a ce fanbajasat, sai ka ji akwai wani sabon labari. Ko yaya an dan ƙara wa kamus ɗinka na larabci faɗi, an gane ko ɗaiɗaikun kalmomi da kake da su sun ƙaru a cikin vocabulary ɗinka. To wannan shine hikimar fanfajarat fanbajasat min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. A can gurin ba ai maganan kulu washrabu min rizqillah ba, kawai ana cewa qad alima kullu unasin mashrabahum, sai aka ce wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna. Sai suka ce shine dangantakar kulu washrabu da fanfajarat, an gane ko? Domin sun nemi a shayar da su ruwa. A nan Musa ya roƙi Ubangiji, Allah ce ya ɗauki sandarsa ya doka, ruwan zai fito. Lokacin da ruwan ke fitowa, ai lokacin ne suke da buƙatar su sha shi, sai aka ce kulu washrabu. Amma bayan ya fito ya taru, fambaja sat min husnata ashrata aina, kowa ya san dai wurin shansa, ba kuma sai an ce kulu washrabu ba, ya riga ya taru. Ina fata an fahimta hikimar da suka faɗa kenan su malamai din. Kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Talatin.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu kan ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Da haka fad'u lana rabbak, roƙa mana Ubangijinka. Wasu su ubangijin ba nasu ba ne. Ka roƙa mana Ubangijinka yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitar mana daga cikin abin da ƙasa ke tsirasuwa, min bakaliha, na wato ainihin kayan miyarta. Albakal shi ne dukkan dangin ganye da ake miya da shi, kamar alayyahu, kamar abin nan da sauransu. Wa qissaiha, da gurji, da kuma dukkan dangin ƴaƴan duma, banda gurji kabewa ta shiga ciki, kankana ta shiga ciki. Wa fumiha, da yawa cikin masu tafsiri suna fassara fum da cewa ita ce alkama, waɗansu kuma suna fassara shi da tafarnuwa, shine fum. Wa adasiha, da kuma adas, wa basaliha, da kuma albasa. Kaji dan Allah, mutanen da aka ce zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, wayan suke nema ba su albasa da tafarnuwa. An sauko musu da 'ya'yan shila daga sama su kama su, ba sai sun je su farauta ba, su kama su yanka su gasa ko su yi farfesu ko su yi meye, duk su ci su more. Wai wai a ba su tafarnuwa, a ba su albasa, wai kuma wa a ba su gurji. Wasu ba za su iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Lan nasbir ala ta'amin wahid, wato dan a nuna maka wato taurin kai irin na Yahudi. Mu abin da muke so kenan, ka faɗa masa ya fitar mana da wannan. Qala, sai annan Musa ce atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, ko a riƙa musayar abin da yake mai ƙarancin daraja a madadin wanda yake mai girman daraja? Wato ku nemi a baku abin da yake darajarsa ƙasa take, shine tafarnuwa da albasa da waye da waye, ku ƙyale 'ya'yan shila, ku ƙyale abin nan almanin da aka ce ana saukar muku. Yanzu wannan shine abin da kuke nema. Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum.
Idan haka ne sai ku tafi garin Misra, ku koma ta inda kuka fito. Fa inna lakum ma sa'altum, abinda kuka roƙa ɗin nan akwai shi a can, da tafarnuwa da albasa da gurji da waye, ku je za ku samu a Misra. Wato wannan ya tuna mun wani abu. Wani malamin mu, wani ba Misri, ya karantar da mu a Kano. Yana daga cikin ayoyin da yake kafa hujja da su akan falalan Misra, fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa akwai shi. Nace to menene aka roƙa? Albasa fa da tafarnuwa da gurji. Kuma ma wa ya ce maka Misra ta yanzu Egypt ita ake nufi da wannan ayar? Dan an ce Misran bitanwini. Misra ta yanzu kuwa akwai alamiya cikin ta, ba za a ce Misra ba. An gane ku? Inda aka yi nufin ta sai aka kawo ta a matsayin mamnu'a min as-sarf. An gane ku? Bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Bi Misra ba a ce ba bi Misrin, ana an ce Misran. Idan an ce Misran da tanwin, wato yana nufin kowane gari, ku je kowane birni za ku samu wannan, ba wani abu ne da sai an sha wahala. Sai zanto Misran ɗin yana nufin dukkan wata maraya, dukkan wani gari. In dai albasa ce da tafarnuwa, Allah ya yada ta a duniya, ko ina ana samu, akwai a ƙasashen Laraba, akwai ƙasashen Hausawa, akwai a garin Kano, da akwai duk inda ka je dai albasa da tafarnuwa ko wani kayan gabas ne da sai an yi fatocin sa daga wata ƙasa. Sannan da aka ce ihbitu Misra, na ce masa a karo na biyu, al-hubut shine al-intiqalu min alin ila asfal, wato tashi daga wuri maɗaukaki zuwa wuri mafi ƙarancin daraja. Da Allah ce ihbitu Misra, in mun ɗauka Misran ka ake nufi, to Allah ya so ya mana ukuba ne, ya ɗauke mu daga wurin da yafi daraja zuwa ga wuri mai ƙarancin daraja. Dan atastabdiluna allazi huwa adna allazi huwa khair, sai ya shiru. Wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanatu. Ubangiji ta'ala ce an wajabta ko an lizintar da kaskanci a kansu, wal maskanatu da talauci. Su Yahudu wato suna cikin kaskanci, suna cikin talauci. Don Allah ce wa ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab. Ubangiji ta'ala ya riga ya ba da shela cewa zai ta turo wa Yahudawa wanda zai gana musu mummunar azaba har zuwa tashin kiyama. Da haka a tarihin su wahala suka yi tasha a cikin rayuwa. Tun sarakuna na da, tun kafin ma bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo ya kori Banu Qurayza, ya kori Banu Qainuqa, aka kori wane ne, aka dammara su. Lokacin Umar dan Khattab aka kore su gaba ɗaya daga cikin jaziratul Arab. Lokacin Salahuddin al-Ayyubi aka karkashe su, aka yi musu kaza, har zuwa lokacin Hitler a yaƙin duniya na biyu ya karkashe su, ya musu azaba. To haka Allah ya alƙawli la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab. Tunda har manzon Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce, kiyama ba za ta wuce ba har sai an gwabza yaƙi tsakanin musulmai da Yahudawa. Ba Yahude musulmi ya biyo shi ya gudu ya ɓuya a bayan dutse ko itaciya, dutsen nan ko itaciya, ya kirayi musulmi ya yi magana, ya Abdallah, ya Muslim, ta'al wara'i yahudiyyun faqtulhu. Ga ba Yahudi a bayan na zo ka kashe shi. Manzo Allah bai nan cikin hadisi ya ce itaciya ɗaya ce ba za ta fallasa Yahuda ba, ita ce itaciyar algarqat. Da haka yanzu Yahudawan da suke yan kama wuri zauna a Filistin suke dasa wannan itaciyar dan gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar ce kadai ba za ta yi abin nan ba. Mu mun kasa gaskata manzon Allah cikin wannan alƙawarin da ya mana, ballantana mu yake su. Hadisin yana nan tamfar rana lokacin azhar, ingantacce, ba wani abin nan ba, la gubara alaihi aslan. Shine duribat alaihim zillatu wal maskana, wato kaskanci da talauci na tare da su. Ko da yanzu kana ganin da wadatar kuɗi a hannunsu, gaba ɗaya economy na America yana hannun Yahudawa, media kafar watsa labarai tana hannun Yahudawa, bankuna suna hannun Yahudawa, har yanzu akwai talaucin zuci. Domin manzo Allah ya ce al-ghina ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Yahudawan da suke hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a zaunar da su a wajen, suna cikin talauci, suna cikin wahala, duk da kuɗin da ƙasar take hannunta. Saboda kuɗin duk suna kashe su wajen ƙirƙiro makamai don su yaƙi Laraba ko don su yaƙi musulmi. Saboda haka ana cikin wahala, ana cikin kaskanci. Duribat alaihim zillatu wal maskana, kaskancin nan da talauci yana nan yana bin su. Ko da kaga wani lokaci sun dan numfasa, sun riƙe makogaran tattalin arzikin duniya, wannan wani hutu ne ko ka'ida ce ta Alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za a zo wata rana kuma a sake karya su, su sake komawa a siffar da Qur'ani ya lazantar musu da ita, az-zillatu wal maskanatu. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, wa ba'u za su komo bi ghadabin min Allah, da fushin Ubangiji ta'ala.
Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, hakan ya faru ne dan sun kasance suna kafirce mu ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah bighairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw kanu yatadun, hakan yana faruwa ne saboda sabo da suke da kuma ƙetare iyakar Ubangiji da suke yi. Lafazin wa fumiha, idan mutum ya duba cikin tafsirai da dama zai ga ana tafassara fum da cewa ita ce alkama. Kuma ko da riwaya da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid duk suna tabbatar da haka. A haka ne ta fassara ta a tsawon shekarun da na ina tafsiri har ya zuwa cikin watan Afrilun da ya wuce na wannan shekara ta 2002. Ina jami'ar musulunci ta Madina bayan an kammala aikin haji, na daɗe a can wurin kafin in taho, don lokacin daga Sudan na je aikin haji. Sai wani abokin da muka karatu tare mutumin Mali ya gama PhD ɗinsa akan tafsiri. Aka sa ranar da zai defending ɗin kansa, sai muka je muka zauna. Ya kamata in tafi, amma na zauna in yi masa kara dan mu ji me za wace waina za a toya a wajen. To yana daga cikin kalmar da aka tattauna a cikin tafsirin kalmar fumiha. Malamai guda biyu ne waɗanda suka yi masa munakasha. Daga cikin su akwai Dr. Fahad Rumi, wanda malami ne a jami'ar Riyadh, jami'ar Imam. Akwai kuma wani malami na manta shi, ƙwararre ne cikin tafsiri, yana kulliyar mu. Malam Abu ya kai kwanan nan ka zo, kila zaka tuno shi. A ban Hikimar Bashir shi ya israfin risalar, shine ya zanto supervisor. Eh yawa Barrak, jazakallahu khairan. Kai da dumudumin kaga shi daga Madina yake da dumudumin sa bai huce ba. Dr. Barrak wato ya tsaya akan wannan kalmar, yace ko da an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ko da an rawaito daga wani ne, fum ba alhinta bace ba. Yace dukkan kamus din da zaka duba na larabci ana fassara fum ne da ita ce wato asum, tafarnuwa. Yace na yadda sanadi ya inganta Abdullahi dan Abbas ya faɗa, amma ai ba yayi isnadin maganarsa ba ne cewa manzon Allah ne ya faɗa. Ijtihadin sa ne ya fassara fum da cewa ita ce hinta. Amma a ka'idar larabci duk kamus din da za ku koma za ku samu fum wato asum kenan, tafarnuwa kenan. To a yammacin yau kuma yana duba cikin littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, sai ya fito da abin gwari gwari, ya ce dama larabawa, waɗansu daga cikin kabilun larabawa sukan canja fa'un sa'un da fa a madadin asum, sai suka ce me alfum. Kaga sa'un an canja ta koma fa. Sai ya ce sukan ce jadaf a madadin jadas, yakhrujuna min al-ajdasi. Jadas ba guda ɗaya ba kenan bisa, waɗansu larabawan sai su ce jadaf bil fa, sai abin ya ƙara fitowa fili. Da haka dai fassara shi da tafi dacewa da harshen larabci shine fum ana nufin tafarnuwa, wato ba alkama ba, ko da kaga wanda suka fassara alkama haka. Haka at-tashil li ulum at-tanzil na Ibn Juzay al-Kalbi shi ma wannan ya fara gabatarwa kafin ya kawo sauran zantuka. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sai Allah ya
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da kuma waɗanda suka riƙi yahudanci, wan nasara, da kuma waɗanda suka riƙi nasaranci, wasabi'in, da masu addinin sabi'awa, wato waɗansu mutane ne masu bautar taurari. Man amana billahi wal yawmil akhir, cikin wannan jeri dukkan wanda ya jaddada imaninsa da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya kuma yi aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, to lalle suna da ladan su a wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wala khawfun alaihim, babu jin tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. Innal ladzina amanu, mummune kenan, wal ladzina hadu, Yahudawa kenan. Lafazin yahud ko lafazin Yahuda, lafazin yahud da ke cikin alqur'ani ko hadu, wa min allazina hadu wa ala allazina hadu harramna kulli dhi zufur da ake maganar su, wato yana koma zuwa ga asalin at-tahawud, wanda shine at-taharruk. Lafazin at-tahawud shine at-taharruk, domin kanu yuharrikuna ru'usahum inda qira'ati at-taurat.
Sun kasance suna jijjiga kansu lokacin da suke karatun at-taura, suna jijjiga kai haka, suna jijjiga kai, sai aka ce musu yahud, yani yataharrakuna fi qira'ati at-taurati. An fahimta ko? Da haka wani malami yayi littafi kwanan da yake cewa karatu da mahaddata Qur'ani suke suna jijjiga kai haka bai dace ba, dan koyi ne da Yahudawa. Ko yanzu ko aka nuna su a talabijin za ku ga suna haka, suna jijjiga kai, suna tayin haka wajen karatun littafin. To amma ya za mu iya hana kanmu? Sai mun yi jihadi kenan ko wannan abin akwai. To shine abin da Yahud ke nufi, motsa kai lokacin da suke karatun abin nan. Waɗansu suka ce a lafazin hadu wato ainihin min qawlihim inna huduna ilaik, lokacin da suka ce huduna ilaik mun shirye zuwa gare ka, haka waɗansu malaman suka faɗa. Waɗansu suka ce a Yahud asalinsa suna dangantuwa ne da gidan Yahuza, to sai aka canja zalun ɗin ta koma dal ta zanto Yahud, sannan kuma aka shafe alif ɗin, amma Yahuda Huda sai ta zanto Yahud, an shafe alif ɗin. Haka waɗansu malamai suka faɗa, duk dai ƙoƙarin mayar da asalin kalmar zuwa ga menene asalinta. Wannan sara kuma wato ainihin Kirista kenan. As-sabi'in kamar yadda muka faɗa, masu bautar taurari. To a nan gurin haka aka faɗa, an jera amanu, sannan hadu, sannan annasara, sannan as-sabi'in. As-sabi'una ne a ƙarshe. An fahimta ko? Amma idan muka koma cikin suratul Hajj, innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku. Ko ba haka ba? Sai aka fara gabatar da nasara, sannan sai aka fara gabatar da me? As-sabi'in, sannan nasara. Ana aka fara gabatar da nasara sannan sabi'in. Ina fatan kuna fahimta. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Anan gurin ko innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabi'ina. A cikin suratul ma'ida fa, innal ladzina amanu wal ladzina hadu sami was-sabi'una wan nasara. Aka fara ambatan as-sabi'una sannan shi kuma an-nasara, amma sai aka ce as-sabi'un. To shine malamai suka ce ayar da ta gabatar da as-sabi'in akan nasara, wato an lura jerantuwarsu ta fuskar tarihi, sai da sabi'una suka zo a tarihi kafin nasara suka zo. Ayar da ta gabatar da an-nasara sannan ta ambaci as-sabi'in kamar nan cikin suratul baqara, abin da aka lura da shi ar-rutuba, wato matsayi, tunda nasara duk da cewa kafirai ne amma ashabu kitabin samawi, as-sabi'una kuma laisu ashabu kitabin samawi, ba su kasance ma abuta wani littafi da aka saukar a sama ba. Amma dukkan su a nan gurin ba shine hakikanin sirrin ba, hakikanin sirrin tanwi fil kalam. Ubangiji ta Allah na gabatar da wannan a nan, ya gabatar da wancan a can gurin dan nau'anta zance da kuma salon magana. Gaba ɗaya sai aka nuna wato man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Dole sai an samu imani cikakke da Allah. Wanzo su akan yahudanci ba zai wadatar ba, wanzo su akan kiristanci ko nasaranci ba zai wadatar ba, ballantana kuma sabi'anci. Sai sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, sannan kuma sun aikata aiki na gari, to sannan ne sakamako zai zo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ta
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Wa iz akhadna mithaqakum, kutuna lokacin da muka riƙe alƙawalinku ku Yahudawa, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaukaka dutse a saman ku, in har ba ku yi imani ba za mu rufto muku da shi. Muka ce ku zo ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka turo muku da shi, muka aiko muku da shi, bi quwwa, da ƙarfi, riko na imani, riko na aiki, kar ku canja, kar ku musanya. Wadhkuru ma fihi, kuma ku tuna abin da ke cikin sa na umarni da hani, la'allakum tattaqun, ku tuna hakan ta hanyar yin aiki dan ku zanto masu takawa. Ku tuna lokacin da muka yi haka. Wato Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka ɗauko dutse cewa in ba su yi imani ba za a sako dutsen akan su. Shine wa izna taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atinakum biquwwa ila akhirih. Thumma tawallaytum min ba'di zalika. Daga baya kuma sai kuka sake juya baya, Kuka kafirce min ba'da zalika, bayan ku da kun yi imani. Falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Ubangiji akan ku ba da rahmarsa, lakuntum min al-khasirin, ai da kun kasance cikin hasararru, wato cikin halakaku waɗanda za a rubuto da dutsen akan su. Amma lokacin da aka daga dutsen sai kuka ce kun yi imani, da aka sauke kuma sai baku yi, sai kuka sake kafircewa. Wato duk wannan ana nuna mana kangarewa ta Yahudawa kenan. Sannan sai Allah ta bi.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji ta ce walaqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti, hakika ku Yahudawan yau kuna da labarin waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku a ranar Asabar. Fa qulna lahum, muka ce da su, kunu qiradatan khasi'in, ku kasance qiradatan birrai, khasi'in kuna kaskantattu wulakantattu. Faja'alnaha, sai muka mayar da wannan azaba da muka yi musu ta zanto nakalan, azaba ce ta uquba, lima bayna yadaiha, ga abin da ya gabace ta na zunubai da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya shafi zunubin wanda saboda shi aka halakar da su, wa mau'izatan, kuma ta zanto wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa. Wato lima bayna yadaiha, datan sun yi laifuka da dama kafin laifin da suka yi na ranar Asabar, wa ma khalfaha shine laifin da suka yi na ranar Asabar din, laifin da suka yi. Wato sai aka hada laifin da suka yi da laifin da suka yi na ranar Asabar, aka saukar da uquba ɗaya a madadin dukan waɗannan laifukan. Sannan kuma dan wannan uqubar ta zanto wa'azi ga wanda zai zo baya. To a nan cikin suratul Baqara an kawo wannan kisa a jumlace cikin aya biyu kadai, amma cikin suratul Araf an faɗaɗa ta. Wato cikin suratul Araf, was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi as-sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma zukiru bihi ila akhirih. An gane ko? Wato a can gurin abin da ayoyin suke nunawa, mutane ne daga cikin Yahudawa. Waɗansu malaman tafsiri suka ce sun yi zamani ne da Annabi Dawud, waɗansu malaman tafsiri kuma suka jingina su zuwa ga wani zamanin daban. A taƙaice dai sun wuce ne a wani zamani na tarihi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya haramta musu kamun kifi ranar Asabar. To sai Allah ya jarrabe su. Ranakun da ba na Asabar ba, idan mutum ya je kamun kifi da kyar zai samu, sai ya sha wahala. Amma ranar Asabar ko sai ga kifaye akan ruwa. Iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, kifaye sai su zo a ranar Asabar ga su a fili a saman ruwa, kana kallon kifi yana yawo akan ruwa. An gane ko? Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranan da ba Asabar kuma kifi baya zuwa. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, haka muka jarrabe su saboda fasikancin su. To me zai faru? Sai shaitan ya zo ya koya musu wata dabara, ya ce kamun kifi ne aka kama ku ranar Asabar. To yanzu abin da za a yi, tun da ranar Asabar kifaye suke taruwa, ku haƙa wani ƙaton rami a gefe ɗaya, sai ku yi wata magudanar ruwa daga wannan babban ramin ko babban teku da kifaye suke. Da kifaye sun fito ranar Asabar, sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta kora su, suna bin ruwa suna shiga wancan ramin ƙarami, sai ku datse su. Ranar Ladi da safe sai ku kama kayan ku. Kaga shi kenan dai ba ku kama kifi ba ranar Asabar kenan. Wato dai irin abin nan cewa jaba ba zan ci ki ba amma zan sha roman ki. Me aka yi? Ba gane ka ci naman ta ba da ka sha romanta. Waɗansu malamai suka ce a'a, yadda suke yi zuwa suke da irin raga ta kama kifi, an gane ko masa ta kama kifi, sai su zo dan kifayen sun fito sai su tattare su gaba ɗaya a cikin ragan, su tattare su a cikin teku su kulle bakin. Kaga dai washe gari Lahadi ba za su gudu ba, Lahadi sai su zo su fito da wannan komar daga cikin kifi. Kowanne dai suka yi ɗaya ne. A taƙaice dai sun yi amfani da wata hila wajen kaucewa umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. To da suka samu kansu a wannan hali sai garin ya zama kashi uku. Kashi ɗaya sun bi wannan tsari da shaidan ya musu wahayi. Kashi na biyu suka ce gaskiya bai kamata ku yi wannan ba, idan kun yi wannan daidai ki da kun kama kifi ranar Asabar. Kashi na uku suka ce mu ba za mu yi ba, mu kuma ba za mu hana su ba.
An fahimta ko? Waɗannan suka yi taiwa waɗancan wa'azi, suka yi musu wa'azi, ba su ji ba. Ƙarshe suka je suka yi, waɗancan kuma suka yi shiru. To daga ƙarshe Ubangiji ta'ala madaukakin sarki ya jarrabe su da azaba, yasa aka mayar da su birrai. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sannan da azabar ta zo, Allah madaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhauna anis su. Waɗanda suke hana laifin, waɗanda masu wa'azin, masu gargaɗin, da azaba ta zo Allah ce sai muka tsamar da su, azaba bata shafe su ba. An fahimta ko? To waɗanda kuma su ba su hana ba kuma su ba su yi laifin ba, sai aka yi shiru ba ce komai a kansu ba. Amma waɗanda su ko suka kama kifin, tabbas azaba ta kama su, dan an ce kunna lahum kunu qiradatan khasi'in. Dan haka sai malaman tafsiri suka yi saɓani dangane da wancan kashi na uku, wanda su ba su hana ba kuma ba su yi ba. Waɗansu suka ce su ma azaba ta shafe su, da haka aka yi shiru a kansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ba a kama su da azaba ba dan ba su yi laifi ba, sai dai kuma ba a ambace su ba wajen tsamarwa saboda ba su da matsayin da za a ambace su. Wato la lahum wala alaihim, su ba su cancanci zargi ba, sannan kuma ba su cancanci yabo ba. Da sun cancanci zargi da azaba ta kama su tare da waɗancan masu kamun kifi, da sun cancanci a yabe su da an ambace su tare da waɗanda aka tsamar, an jainan lazina yanhauna anis su. To da haka sai aka yi shiru aka yi banza da su, wato ba su da matsayi, ba su ga danga, ba su ga dangi su. Haka waɗansu malaman suka faɗa. To wannan in ma mun ɗauki wannan tafsiri a matsayin shine abin da da yawa daga cikin waɗansu salaf suka rinjayar a tafsirin su, to ko da hakan ya tabbata al'ummar baya, ba zai tabbata ba al'ummar yanzu. Mu al'ummar mutum yanzu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana ganin ana laifi kuma ka ƙi hanawa a yi, tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana ga rayuwarka ko dukiyarka inda ka hana ɗin, ƙin hanawar nan da kai shi ma kansa laifi ne. An gane ko? Ƙin hanawar nan shi kansa laifi ne. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon ana laifi ba sa hanawa, kamar mutane da suka shiga cikin jirgin ruwa, tafiya ta kama su. Waɗansu suna gidan sama, waɗansu suna gidan ƙasa. Wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama, sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa. Sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na saman, kai mun dame ku da yawan zirga-zirga, mu je mu dawo, mu je mu dawo, bari mu ɗan huda jirgin nan daga ƙasa sai ruwa ya riƙa shigo mana daga inda muke, shikenan mun huta. Manzo Allah ce idan sun ƙyale su sun huda jirgin nan daga ƙasa, me zai faru? Dukan su za su halaka, da na saman da na ƙasa. Amma in sun kame hannunsu fa sun hana su, dukan su za su tsira. To kaga wannan gajeren misalin da manzon Allah ya buga mana. A ce idan ana barna ne su na ƙyale ban hana barna ba, wato kenan na yi tarayya cikin laifin. Amma sai in abin ya zanto akwai barazana game da rayuwata, akwai barazana a iya kashe ni. An gane ko? To wannan sai mutum ya ƙi abin a zuci, to wannan ita ce ƙarshen daraja ta imani da manzon Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wannan daraja ta ƙarshe ta imani daga ita sai babu, shine ka ƙi abu a zuci. Daga ita sai babu, dan manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisin, wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Duk wanda bai ƙi barna a zuci ba to bai da imani. Kana ganin ana shan giya, kana ganin ana shan, ana barasa, kana ganin ana zinace zinace, kana ganin ana barna, ko kin abin a zuci baka yi ba, ba ma ka hana ba, ka ki ma baka hana ba, baka ki a zuci ba, to babu imani tattare da kai. Haka manzon Allah ya nuna. To a nan gurin kawai abin da mutane ba sa so, wai baya so ya bata wani rai, dan me zan hana wani barna, mu je mu bata da shi. To da ka bata da shi da ka bata da mahaliccinka, wanne yafi maka sauƙi? Ai gara ka bata da dukkan duniyar nan gaba ɗaya. Yanzu kai gudun kar ka bata da shi, ka bata da Allah madaukakin sarki. Wajen shiryawa da Allah kuma ka bata da shi. Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai me? Dan ka bata da wani dan adam ba zai iya maka komai ba, sai abin da Allah madaukakin sarki maka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Dan haka da yawa daga cikin wanda suke ƙoƙarin su hana barna, abin da suke jin tsoro ko talauci ko dauri ko kisa, ko kuma wanda yake baka zakka ya daina, ko wanda yake baka kwangila ya daina, ko wanda yake baka kujera maka ko umara ya daina. A madadin haka bari in yi shiru in ƙyale shi, mu rufa wa juna asiri. Shi ya rufa min asiri ya bani kujerar maka da umara in tafi, ne ya rufa masa asiri ya tabar nasa, ya yi sata, ya yi zalunci, ya yi duk abin da zai yi. Shi yasa sai muka lalace.
In ba haka ba, ba gwamnan da baya da malami, ba chairman na local government da baya da malami, ba permanent secretary da baya da malami, ba dan kasuwan da baya da malami. In malaman nan da gaske ne malaman yin wa'azi ne da faɗakar da su gaskiya, waɗannan mutane da na zana za su yi zalunci, za su saci dukiyar jama'a? In gaske ne duk wanda ya sauka a gamman house, farkon abin da zai fara ya karanto ayoyi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ya faɗakar da gwamna, ko ya in ya je chairman na local government ya faɗakar da shi, permanent secretary, minista, shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa. A ce haka za a yi, dan Allah za mu lalace. Amma duk wanda ya shiga ofishin chairman na local government ko ya je gidan gwamnati, da an shiga dama sai a ce salati 10 ga annabi. Ana wani barazana wai salati 10 ga annabi, bismillah 19. To wai ba za a cika ɗaya ba ta zama 20. Wai lakani ne, akwai wani sirri a cikin 19. Ma'ana sai mai mulki ya fahimci da an yi wannan shikenan, Allah tsare mana kai, Allah taimake ka, Allah maka kaza. Ma'ana ba da laifin komai, addu'a ma ake masa, ba da laifi. To ya za a iya gane yayi barna? Kuma wanda ya masa wannan limami ne ko limamai ne na gari ko masu wa'azi ne ko masu tafsiri na gari, ya zai ya gane ya barna? Yanzu fa saboda lalacewar mu, malamai ake ɗauka kai Abuja su yi wa Obasanjo addu'a ya zarce. Obasanjo nan ba musulmi ne, ba abin da ya haɗa shi da Ka'aba, ba ya da alaka da Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malamai na masa addu'a ya zarce. Sai a ba mutum fuloti a Abuja a wani ƙauye, sai kuma a turo inyamurin da zai sai fulotin. Abin da za a sayar miliyan 5 shi sai a saya miliyan 1.5, sai a kulle masa a cikin akwati, sai ya dawo gida yana ganin an gama wata gata. Wallahi akwai aiki a gaban mu. A nan gurin ba su yi wa shi kanshi Obasanjo gata ba, ba su yi wa Najeriya gata ba. Gatan da za a yi wa Najeriya, ya za a gyara Obasanjo? Ya zai ya gyaru ya zama musulmi? Ya zai ya kwatanta adalci? Ya zai ya daina barna? Gatan da za a yi wa jiha, ya za a gyara gwamna, a gyara shugaban kasa, a gyara ministoci, a gyara kwamishinoni, a gyara wane ne? Ba wai ta hanyar sai an zage su, an ci mutuncin su, an yi musu abin nan ba. A'a, karanto musu ayoyi a natse, a faɗa musu wajibin da yake kansu su yi. Ba wai sai na tada jijiyar wuya na yi faɗa ba, ba wai sai na yi zage-zage ba, amma dai in ja aya in fassara. Wai Mamman Shata ya ce a ja baki a fasa ba tare da jin tsoro. A ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara daidai wa da a faɗa mutum gaskiya, kuma a tsoratar da shi Allah, a tsoratar da shi tsayewa gaban Allah ranar tashin kiyama, a faɗa masa wannan ya ji. To sannan sai a ce kuma za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kan abin da muka maka wa'azi ka ji ɗin nan. Insha Allah za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kai adalci, ka tsare gaskiya, ka riƙe amana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi duk wanda aka yi wannan an yi masa gata. Obasanjo aka yi wa, a'a mataimakin shugaban kasa, a'a gwamna, kowaye aka yi wa an yi masa gata. Amma kawai shikenan da an shiga ofis din wani mai shikenan salati 10 ga annabi, bismillah 19, ya latifu 129, ya latifu, ya latifu, ya latifu, to me kace dan kace ya latifu 129? Ya latifu me? Kai ba ce ba ya latifu ba na rahama, ya latifu ba ni kyau, ya latifu ba ni kaza, kace da ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu. Kamar mutum sunan shi da kace Zaidu, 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 baka ce ba Zaidu taimake ni, Zaidu ba ni kaza, Zaidu zo ka raka ni wuri kaza, ya zai ya fahimce ka? To haka kika Allah kace ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu har 129, ya rahama. Baka ce komai ba, wallahi tallahi baka yi addu'a ba. Ya latifu, ya latifu, ya latifu 120, faɗin miliyan baka yi addu'a ba. Ya latifu me? Saukar mana da ruwa, ya latifu saukar mana da ruwa, ya latifu ba muka kame albarka, ya latifu haɓaka arzikin mu, ya latifu gyara tarbiyar mu, ya latifu yi mana kaza, ya latifu, baka ce komai ba ai. Wato kaga addu'ar ma tana buƙatar mu. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Sai muka sanya wannan uquba ta zanto nakalan, uquba ce wadda take zama wato azaba ce ta uquba lima bayna yadayha, ga abin da ya riga ya tun laifukan da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya cuɗanye da ita laifukan da suka yi, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ta zanto wa'azi lil muttaqina ga waɗanda suke masu takawa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Wa iz qala Musa, tana lokacin da annabi Musa ya faɗa li qaumihi ga mutanansa, ya ce da su inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, Ubangiji yana umarnan ku ku je ku yanka saniya, saniya kowace iri, fara, baka, doguwa, gajeriya, kowace iri. Qalu, sai suka ce atattakhizuna huzwa, yanzu kuma izgili zaka yi mana ba, wargi kake da mu, mu yanka saniya me da ita? Kala, sai annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahiliyin, ina neman tsarin Allah in kasance cikin jahilai. Wato in yi muku wargi ko izgili ya zama jahilci kenan, bai dace in yi wannan ba. Kalu, sai suka ce da shi to ud'u lana rabbaka, roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wace iri ce saniyar ta fuskar shekarunta, mai yawan shekaru ko mai ƙananan shekaru. Kala, sai ya ce da su innahu yaqulu, Allah ya ce a faɗa muku innaha baqaratun la faridun wala bikr, saniya ce wadda take la faridun, ba babba ba mai yawan shekaru, wala bikirun, ba kuma budurwar saniya ba. An gane ko? Awanun baina zalika, tsaka tsakiya, ita ba babba ba, ita ba karama ba. Kaga sun jawo wa kansu. Da aka ce ku yanka saniya, ku je kowace mana ku yanka, da duk wanda suka nema suka yanka shikenan sun sauke nauyin. Amma da suka ce wai ayi bayani, yan neman tsaka tsakiyar saniya ai yana da wahala. Faf'alu ma tu'marun, ku yi maza ku je ku aikata abin da aka ce ku. Sai suka ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Kalu, sai suka ce ud'u lana rabbaka, roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana ma launuha, menene launinta, fara ko baka. Wai can bayan sun tambayi shekaru, yanzu kuma launi suke tambaya. Kala, sai ya ce innahu yaqulu, ubangiji yana cewa innaha baqaratun safra, saniya ce wadda take ruwan ɗorowa, yellow. Yanzu a taɓa ganin yellow saniya a cikin kaga aiki ya same su. Faqi'un launuha, launinta yana fatsi fatsi, wato launinta kamar yana ɗaukan ido kenan, shine faqi'a. Tasurrun nazirin, tana faranta ran wanda suka kalle ta. Ko yanzu kan yellow din saniya ta wuce a nan ai za ta sha kallo, shine tasurrun nazirina. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, suka ce mun ji ta fuskar launi, roƙa mana ubangiji ya bayyana mana wace iri ce kuma, shin irin wadda ake an ɗaure ta a gida ko da take zuwa kiwo da kanta, wadda ake noma da ita ko da ba a noma da ita. Innal baqara tashabaha alaina, mu kan shanu sun sha bamban a wurin mu, sun rikitar da mu sai mu rasa wacce ake nufi, sun rikitar da mu shine tashabaha alaina, wa inna insha Allahu lamutadun, amma dai in Allah da za mu shiryu zuwa ga gane wadda ake so mu nema din. Sai ce
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Kala, sai ce da su innahu yaqulu, ubangiji ya ce a shaida muku innaha bakaratun, ita fa wata irin saniya ce da la zalulun tusirul arda, ba horarriya da aka horar da ita ba take noma ƙasa, wala taskil harsa, sannan kuma ba ta shayar da shuka, ba wadda ake ban ruwa da ita bace ba, musallamatu lafiyayya ce, lafiya tafiha, babu wani launi tattare da ita wanda ba nata ba. Domin saniyar da ake jan ruwa da ita ko ake ɗaura mata galma ta yi noma ko da ake sa ta yi aiki, sai ka samu kanta ta tare da ita, to wannan lafiya tafiha. Kalu, sai suka ce al'ana ji'ta bil haqqi, yanzu ka faɗi gaskiya. Ka ji fa annabin Allah ne, wai da can da ko me ya faɗa? Al'ana ji'ta bil haqqi. Fa zabahuha, sai suka je suka nemo ta suka yanka, wa ma kadu yaf'alun, Da kyar suka aikata, shine wa ma kadu yaf'aluna, domin da kyar suka same ta. Sun same ta wannan saniyar mai wannan siffar a wurin wani mutum ɗaya, ita kaɗai ce, banda ita ba su sake ganin irinta ba. Shi kuma ya ce in kuna son farashinta za ku saya, a yanka ta, a feɗe ta, adadin zinarin da ya cika fatar ta shine kuɗinta. Kaga su ma sun gaba da wanda fi su jafa'i kenan, ba jafa'i suke. Shaddadu fa shaddada Allahu alaihim. Suka je aka nema aka rasa, dole sai wurin shi, dole a bisa ga wannan tsarin aka yi. To abin ya faru ne kamar yadda ruwaya ta tabbata ingantacciya daga a cikin littafin tafsirai, kamar daga Abdullahi dan Abbas da waɗansu malaman tafsiri cikin magabata. Wani ne ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa. Da ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa, sai ya ɗauki gawarsa kuma ya je ya ajiye a ƙofar wani gida. Kaga za a zargi masu gidan cewa su suka kashe. Da safe sai waɗannan masu gida suka ga gawa a ƙofar gidansu, su kuma waɗancan sun ga an kashe musu dan uwa. Dangin wanda aka kashe suka zo suka ce ko kashe mana, su kuma suka ce ba mu ba ne. Suka zo za su yaƙi juna su kashe juna, sai dattijan cikin suka ce dan me za ku kashe juna, ga annabin Allah tare da ku, mu je wajen Annabi Musa mu tambaye shi ya mana fatawa, yaya za mu gane wanda ya kisa, dan kar mu zo mu kashe junan mu a banza. To da suka je sai Allah ya masa wahayin cewa ka ce in suna so su gane ga yadda za su je su samu saniya su yanka, in sun yanka ta, idan sun feɗe ta, su ɗauki wani sashi na jikin saniyar su daki wannan mataccen da shi, zai tashi ya yi bayanin wane ne ya kashe. Abin da fa kawai ya faru kenan. To aka ce ku je ku yanka saniya, lokacin da duk saniyar da suka je suka kama shi kenan. Amma sai suka zo, mahiya, aka ce la fardun wala bikir, ma launuha safra'u faqi wa launuha, ma hiya innal baqara tashabaha alaina, suka ce la zalulun tusirul arda wala tusqil harsa musallamatun. Kaga duk suka jawo kansu wannan wahala, har suka zo kuma farashin saniyar ma ya zo gagare su. To shine da suka same ta da kyar suka kama suka yanka. To shine sai Allah ya ce
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Wa iz qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai ku Yahudu, ɗaya daga cikin ku ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa. Faddara'atun fiha, sai kuka rinka turere ne da juna, waɗannan su ce ba mu muka yi kisa ba, waɗannan su ce ba mu muka yi ba. Dan wanda ya kisan ya kai gawar ƙofar wani, ya kai gawar ƙofar wani gida ya ajiye, waɗanda aka ajiye ƙofar gidan sun ce ba su ba ne ba, idan an zargi wani ce ba mu ba ne ba, wato duk kuna zargin juna akai, shine faddara'atun fiha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah kuwa zai bayyana da abin da kuke boyewa. Wanda ya kisan kan ya ɓoye sai Allah ya fallasa shi. Malamai suka ce wannan ayar ita ce ya kamata ta zanto farkon kissa, an gane ko? Amma saboda balaga ta Alkur'ani sai aka kawo ta a ƙarshe ƙarshen kissa. Aka kawo kawai fatawar da suka je suka yi wa Annabi Musa, me za mu yi? Yace Allah ya umarce ku yanka saniya. Amma wannan shine abin da ya kamata ku fara ji a cikin kissa, amma saboda ta hikima ta Ubangiji ya kawo shi nan gurin. Sai Allah ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce da su ku ɗauki wani ɓangare na saniyar nan ku doki wannan matacce da shi. Suna ɗauka suka doke shi da shi, shikenan sai ya tashi yayi bayani, wani ne ya kashe ni dan ya ci gado na, sannan kuma ya koma ya mutu. Sai Allah ce kazalika yuhyillahu al-mauta, yadda kuka ga a nan an raya wannan a gaban ku, kamar haka ne Allah zai rayar da matattu ranar tashin kiyama. Wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun, kuma ya nuna muku ayoyinsa dan ku zanto masu hankali. To wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da sun mutu sun farko a duniya. Banda su akwai mutanen da suka fita kamar yadda za mu yi bayani nan gaba cikin suratul Baqara, akwai waɗansu kaza, akwai waɗansu kaza dai in dangantakar aya ta zo ma kawo sauran, dan yanzu babu lokaci. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya yafe mana. Ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bai haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 73 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 74. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi kaɗan kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa Menene hakikanin fassarar aya ta 115 cikin suratul Nisa? Wato su wane ne ake nufi da mummunai a cikin ayar? Wato faɗin Allah ta'ala wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ubangiji ta'ala na cewa wa man yushaqiqir rasula, dukkan wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ko shari'a ta riga ta bayyana gare shi, ya gane gaskiyar manzo ne daga wajen Allah, ya fahimci saƙon da ya zo da shi, kuma tare da haka ya saba masa, shine min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarki wanda ba na mummunai ba, nuwallihi ma tawalla, sakamakonsa shine za mu mu'amalance shi da abin da ya jawo wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi wuta jahannama, wa sa'ad masira, tur da makoma in ta zanto ita ce wuta jahannama. Abin da ake nufi da mummune a wannan ayar, farkon wanda kalmar ke gaskatuwa a kansu su ne sahabban manzon Allah, dan su ne mummune lokacin da ayar ta sauka. Kafin su nan duk babu mu, yanzu mu muna shiga ne cikin faɗin ayar, amma al-maqsud bil ayati asalatan su ne sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhum mimman ata ba'dahum fa huwa min al-maqsud bil ayati tabaiyatan la asalatan. Wato duk wanda ba su ba ya ci albarkacin su ne wajen shiga ƙarƙashin faɗin ayar. Dan haka dai dukkan wanda ya saba manzon Allah kuma ya bi tafarki ba irin na sahabban manzon Allah ba, sawa'un a fuskar aqida, sawa'un a fuskar fahimtar addini, a fuskar fiqihu, a fuskar mu'amala, a fuskar shari'a, dukkan abin da ka bi wanda ya sha bamban da yadda sahabban manzon Allah suke kai, to ka tabbatar ka saba wa tafarkin gaskiya. An fahimta ko? Abin da ayar ke nunawa kenan. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da mutumin da ciyarwa ke kansa, kamar dattijan da baya iya azumi ko kuma wanda yake cikin ma'anarsu wanda ba su iya yin azumi, hukuncinsu shine ciyarwa. Shin mutum zai iya ciyarwa gaba ɗaya a lokaci guda? Alal misali, ya ciyar da miskini 30 ko 29, ba wai sai kullun ya ciyar da miskini ba. In yayi haka yayi ko bai yi ba, ya halatta. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah yayi haka. Yaya matsayin sallan tarawihi a cikin jam'i? Matsayinta a cikin jam'i mustahabbi. Idan mutum yayi ta a gida ta yi, idan yayi shi kadai, idan ya zo cikin masallaci kuma ya fi falala, musamman a cikin watan Ramadan. Amma qiyamul laili a wajen watan Ramadan ka yi ta a gida alal itlaq shine yafi lada sama da ka je masallaci. Amma a cikin watan Ramadan ka je masallaci shi yafi falala, saboda taron mutane. Don manzon Allah ya nuna wanda ya tsaya tare da liman har liman ya kammala sallah, to za a rubuta masa kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wani na cewa wai mace za ta cire zakan zinariya da take da ita ko da zobe ɗaya ne, ba wai lallai ne sai ya kai nisabi ba. Wannan fikihun ban taɓa jinsa ba sai yau. Domin da zinari da azurfa dama ai su ne asali cikin zakka, zakar da ake kira zakatun naqadaini. Ka'ida ko ba dukkan zinari ake cirewa zakka ba sai in ya kai dinari 20. Ba dukkan azurfa ake cirewa zakka ba sai ta kai dirhami 200. Idan wani ya zo ce ko da zobe ɗaya ne, ma'ana ko da bai kai dinari 20 ba za a cire masa zakka, ya zanto ganganci a cikin fiqihu kenan. Me hukuncin mutumin da ya fita hijira ba tare da ya sanar da iyayensa ba? A yanzu kuma har akwai wata hijira da ake yi? Abin da ake nufi da hijira shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Wannan shine hakikatul hijira. Mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Sannan yana daga cikin ma'anar hijira mutum ya bar gari da yake zaune cikin tsoro, cikin zaman ɗarɗar, zuwa garin da baya cikin irin wannan tsoron. Ko da inda ya je din na kafirai ne, sunansa ya yi hijira. Ba wai lalle ba ne ya zanto garin musulmai ka bari ka tafi garin kafirai. Ka iya barin garin, a wato garin kafirai kai ka bari ka tafi garin musulmai. A ka iya barin gari wanda yake kana cikin tsoro ko da garin mummune ne, ka je garin da baka cikin tsoro ko da garin kafirai ne. Ina fata an fahimta. Lokacin da sahabban manzo Allah suka hijira daga Makka suka tafi Habasha, Habasha musulunci yake yi? Ai kafirai ne a can gurin. Amma kafiran da ke Makka azzalumai ne, za su musguna musu su hana su addini. Kafiran da ke Habasha sun ƙyale su, lakum dinukum waliya dini. Sai aka umarce su su yi hijira daga nan inda suke cikin tsoro zuwa can inda ba su cikin tsoro. Ina fata an fahimta. To amma in hijira ce ta daga gari na musulunci zuwa ga gari na imani, To wannan idan mutum zai bar gari na musulunci, a gari na kafirci, to ya tabbatar cewa garin lalle kafirai ne, ya kafirta mutanen garin kafin ya koma can, kuma can inda za shi yana da tabbas ɗin mummune ne. Ma'ana idan yanzu na ce zan yi hijira daga Najeriya zuwa Chadi, abinda nake nufi gaba ɗaya Najeriya kafirai ne, Chadi kuma gaba ɗayan su musulmai ne. Idan na ce zan hijira daga Borno in tafi Sokoto, abinda nake nufi gaba ɗayan Borno kafirai ne, Sokoto ne kaɗai musulmi, kuma gaba ɗayan Sokoto musulmai ne. To idan mutum ya wannan ko yanzu sai ya masa dariya cewa yana abu da wauta kenan. Ya kamata mu gina abu bisa ga fahimta kyakkyawa ta addini. Sannan sahabbai da suka hijira suka tafi Madina sun je ne lokacin Madina gari ne na musulunci, manzan Allah ne amirul mu'minin din. Ku yanzu daga nan idan kuka hijira daga Borno kuka tafi wani daji, a can dajin wane ne amirul mu'minin a can kuma? Wa ya naɗa shi, wa ya masa mubaya'a, wani ayoyi suka tabbatar da shar'antuwar imamancinsa ko kaunuhu amirul mu'minin? Amma shi dan yana wasa da hankalin mutane ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ya ja hankalin mutane ya nuna maka abin da ba addini ba a matsayin addini. Da haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan yana to tambaya dai ta ƙarshe kenan da za mu iya karantawa. Wannan kuma sanarwa ce ake bayarwa, akwai mota mai namba AA108 GRE, AA108 GRE. Wannan mai motar ya bar fitilarsa a kunne ko kuma ya ajiye ta da inda bai dace bai je wurin motarsa ana neman sa. O ya bar ta ne tana aiki, motar bai kashe ba, tana slow kenan. Dan saboda haka sai ya je ya gyara motarsa. Allah shi taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 74 mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ya ce summa qasat qulubukum, sannan kuma zukatanku sun kekashe ku Yahudu. Wannan summa din litartibil akhbar ne la litartibil ahdath. Summa din da ke nuna jerantuwar labari, kamar ɗazu ko jiya an ba mu labarin mutanen da a cikinsu aka samu wani ya kashe dan uwansa don ya ci gadonsa, kuma aka rasa waye kisan kan. Da ƙarshe suka je wajen Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu cewa inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, zuwa ƙarshen kisa kamar yadda muka karanta jiya. To bayan an gama wannan labarin sai kuma wani labarin game dai da Yahudawa, sun makasar qulubukum, labari na gaba da ya shafe ku ku Yahudu, labari ne da ke ba da labarin kekashewar zukatanku. Domin idan ka ce sun mace li tartibil ahdas, sai ya zanto wancan abin da ya faru wanda aka ce su yanka saniya domin sa, bayan ya faru ne sannan kuma sai zuciya ta kekashe, wanda ko shi kansa wancan din yana cikin kekashewar zuciya. Wato kamar ana ɗaukar labari ne, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kekashewar zuciya. Shine sun makasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati, zukatan sun zanto kamar dutse saboda kekashewa, au ashaddu kaswa, ko kuma ma sun fi dutse din tsananin kekashewa. Au a nan gurin waɗansu malamai suka ce wa ashaddu kaswa, waɗansu kuma suka ce a'a, au ce bi ma'ana bal al-intiqaliyya al-idrabiyya, kai al-idrab, wato bal hiya ashaddu kaswa, zukatan kuma sun fi dutse kekashewa. Kamar mai tambaya yayi tambaya, menene dalili bisa ga cewa zuciyar Yahudu ta fi dutse kekashewa? Sai Allah ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa ya tsage ruwa ya fito daga ciki, wato teku ko kuma korama ta gudana cikin sa. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa. Yashaqqaqu asalinsa yatashaqqaqu, sai aka yi ibdalin ta ta zama shiyin, sai aka yi idgamu shiyin fi shiyin, ya zanto yashaqqaqu, fa yakhruju minhu al-ma, ruwa ya riƙa fitowa daga ciki. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da ke fadowa daga sama saboda jin tsoron Ubangiji.
To kaga wannan ke nuna ashe lalle ba wai a zukatan Yahudu lalle kekashe wasu ta fita dutse, domin dutse yana da matsayin da zai kece ruwa ya fito ya faɗo daga sama da sama saboda jin tsoron Allah, amma zuciyar Yahudu ko babu wannan tattare da ita. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, da dai Ubangiji ta'ala bai zanto mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ku Yahudu. To a nan gurin haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa ƙeƙashewar zuciyarsu. Abin da ake nufi da ƙeƙashewar zuciya, bushewa da taurarewata, a yi ta yin wa'azi mutum baya ji, duk abin da ya kamata ya yi na aikin kirki baya yi, ko an faɗakar da shi, abin da duk ya kamata ya bari na aiki wanda ba na kirki ba, ko an ce ya bari baya bari. Wannan shine ƙeƙashewar zuciya. Amma waɗansu ayoyin sun yi bayanin ya dan me zuciyar ta ƙeƙashe, dan me ta bushe, ta daskare ba ta jin wa'azi. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kaseerun minhum fasiqun. Wato warware alkawali da suka rinka yi tsakaninsu da Allah madaukakin sarki, ayyuka na sako da suka rinka yi, sanadiyar haka sai ya kasance zuciyar ta kekashe, ta bushe har ta fi dutse daskarewa. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi, yayin da bawa ya aikata wani sabo ƙarami ko babba, in dai karan farko ne mutum ya yi shi, nuki tafi kalbihi nuktatun sauda, sai a yi wani ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama, ya yi istighfari, shikenan sai wannan bakin ɗigo ɗin ya kau, zuciyar ta yi haske, alama ta imani kenan, annurin imani ya shiga cikinta. Idan ko mutum da ya yi wannan saban sai ya ji daɗinsa, bai yi nadama ba, bai yi da na sani ba, ba maganan tuba, sai ya sake yin wani, sai a sake yin wani bakin ɗigo, yana sakewa ana sake bakin ɗigo, hatta ya tahawwala kalbuhu ila fahmatin sauda, har ya kasance zuciyarsa ta rikide ta zanto kamar bakin gawayi, baki kirin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum baya ji, duk faɗakarwar da za a yi wa mutum baya ji. Da haka duk lokacin da ka ji an ambaci waɗansu daga cikin laifukanka, kamata ya kai ƙoƙari ka yi wa kanka adalci, ko da baka tuba gaba ɗaya baka rage waɗansu, domin gurgurdai da kake ragewa, gurgurdai da kake kusar da wannan duhu ɗin na zuciya, haske na mai gurbin wannan duhu. Amma gurgurdai da kake ƙarawa, gurgurdan yadda kake ƙara duhun har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kaucewa ba. Allah ya tsare mu. Shine fahiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. Allah tsare mu. Allah ce bi aya ta gaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Afatatma'una an yu'minu lakum, afatatma'una shin ko mummunai kwarin kasarai kwarin ka tsammani da kwadaituwa an yu'minu lakum, wai yahudu su ansa kiran ku? An yu'minu a nan gurin bi ma'ana an yastajibu, da haka yi ta'addi billam, ba kamar na jiya ba, lan nu'mina laka hatta nara Allah, can an yi masa tadminin al-inqiyad, nan an yi masa tadminin al-istijaba ko al-iqrar. Afatatma'una an yastajibu lakum, afatatma'una an yuqirru lakum, yanzu kun kwadaitu cewa wai yahudu su ansa kiranku da kuke musu na cewa su zo su yi imani. Wa qad kana fariqun minhum, alhalin akwai wata tawaga a cikin su, akwai wata jama'a a cikin su, yasma'una kalam Allah, suna sauraron maganar Allah ta'ala, thumma yuharrifunahu, sannan su jirkita zancen, Su musanya shi min ba'di ma akaluhu, bayan sun riga sun fahimce shi, sun hankalci mai Allah ya ce su yi, amma ba sa son yi, sai su rikida shi su ba su wata ma'ana daban. Wa hum ya'lamuna, alhali suna cikin sani. Ta yaya za ku yi tsammanin waɗanda wannan shine halin su wai su ansa kiran ku na cewa a zo a yi imani? Ai ba za su ansa kiran ku ba. Kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Wannan fariq din malamai sun yi tafsiri guda biyu. Waɗansu suka ce fariqun minhum yasma'una kalam Allah ay zamana Musa alaihi salam. Bayan tun da can a lokacin Annabi Musa an samu wata tawaga cikin Yahudu suna sauraron duk abin da Annabi Musa ke karantarwa na at-Taura, amma sun mai yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, su rikida shi su mayar da shi wani abu daban bayan sun fahimta, wa hum ya'lamun. To mutanen da kakanninsu haka suke, sai yanzu jikokinsu ne yanzu ku sa rai su yi imani da ku bayan ga bakin tarihin kakanninsu. Idan mun ɗauki fariqun minhum ɗin nan ana nufin Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, ko kuma a'a wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai suna ji lokacin da yake karantar da Alqur'ani, kuma kafin ya faɗa sun san shi manzo ne. Tun da galibin Yahudawa waɗanda suke a sasannin duniya daban-daban da suka karanta littafin su suka ga siffar manzon Allah da bayanin garin da za a haife shi shine Makka, kuma zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai, baina labataini ko baina alharrataini, wato da ke tsakanin kururruban duwatsu guda biyu, akwai alharrar sharqiyya a gabacin Madina, akwai alharratul gharbiyya a yammacin Madina. Garin da manzon Allah zai hijira yana tsakanin waɗansu baƙaƙen duwatsu guda biyu, gashi kuma ana noman dabinai a garin. Da suka yi ta yawo a ƙasashen Larabawa sai so ga inda ya fi dacewa da wannan siffar wuri guda biyu ne, ko dai Madina ko Khaibar. Shi yasa sai waɗansu daga cikin Yahudawa suka sauka a Madina suna jiran manzon annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Waɗansu daga cikin su suka sauka a Khaibar suna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Kaga kafin ya zo sun san zai zo, littafin su yayi bayani, ya sama'una kalam Allah. Amma lokacin da manzon Allah din ya zo sai suka jirkita suka canja, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To mutanen da suke da irin wannan siffar, kwa sa ran wata rana za su amince da ku? Duk nan gurin Allah yana mana kidayar munanan hali na Yahudawa dan mu kiyaye su, dan kada mu yaudaru, kar mu rudu da dukkan wani daɗin baka da za su yi mana, dukkan wata halawar baka da za su ba mu, kar mu amince da su. Ga dai siffar su tun ajiya, suna kashe annabawan Allah bayan kafircewa ayoyin Allah, yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Ga kuma saba alƙawali, fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Dukkan waɗannan siffofin su ne, kafirce mu ayoyin Allah, cewa ma in ana musu wa'azi sai ce mu zukatan mu a rufe suke, ba ma jan abin da kake faɗa. Ga cin riba, ga kaza ga kaza, ga saba alƙawali, inda zaka alƙawali da su so dubu sai sun saba maka. Duk wannan Allah ya bayyana halayensu don saboda mu kiyayu kar mu rudu da su. Ba wai ana nufin sai waɗanda suka zamani da annabi ba, haka ɗabi'ar Yahudu suke tun lokacin Annabi Musa har zuwa Yahudun da ke Isra'ila yau, ko wanda suke zaune a Amerika yau, ko wanda suke zaune a duk inda suke zaune a duniya, haka ɗabi'ar su take. La'anannun al'umma ne, ba su da albarka a tattare da su ko bisa ƙala zarratin. Haka Allah ya bayyana mana su dan kar mu ce za mu yi kowane irin kawance da su, kar mu ce za mu yi kowace irin mu'amala da su, za su iya yaudarar mu. Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamun. At-tahrif yana ɗaukar ma'anan at-tabdil, wato mutum ya ji abu na gaskiya amma sai ya canja shi da wani abin da ba shi ba. Kamar sallah guda biyar a yini sai mutum ya canja ta da wani abin da ba sallah ba. Zakka mutum ya canja ta da wani abin da ba wannan ba. Kaga tahrif kenan. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar ƙari ko ragi kan abin da aka ce maka. A madadin raka'a huɗu sai mutum ya ƙara ta zama biyar ko ya rage ta dawo uku. Kaga annan yana cikin at-tahrif. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar mummunan tawili, mutum yawa sallah din wani tawili daban, kamar yadda waɗansu daga cikin alqur'aniyun irin yan kalakato da muka gani a Kano, tun suna sallah suka daina. Don suna cikin sallah to sai suka yi saɓani a tsakaninsu. Don idan an yi sallah ana ruku'i, kuma in an yi ruku'i ana dagowa, suka ce wani ya ce to mu mun ga inda aka ce warka'u, ku yi ruku'i ma'ar raki'ina, amma ba mu ga inda aka ce warfa'u, in kai ruku'in kuma ka dago. Da haka su idan suka yi ruku'i ba sa dagowa sai su zarce. To ana nan ana nan sai waɗansu su zo, da waɗansu suka zo sai suka ce ai ita sallar ma gaba ɗaya tsayuwa ce, ba komai ba ne ba, kuma ba a karanta komai a ciki. Dan suka ce allazi yaraka hina taqumu, eh Allah da yake ganin ka lokacin da kake tsaye. To shikenan da lokacin sallah ya sai mutum yayi tsaye, can waɗansu ƴan mintuna sai ya tafi sa ya gama sallah kenan. To kaga wannan mummunan tawili kenan, mummunan tawili kenan da suke wa alqur'ani mai girma, duk su jirkita ayoyinsa.
Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, alhali suna cikin sani. Wa idza laqul ladzina amanu, su yahudu idan sun gamu da wanda suka yi imani, qalu sai su ce amanna, amma ma mun yi imani, ba annaba kuka yarda da su ba, kuma mun yarda da su. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su ya haɗu da sashi, qalu sai ya ce da danginsa, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kwa rinka baiwa mummunai labarin abin da Allah ya muku fatahi, budin da Allah ya baku, abin da ya saukar a cikin littafin ku na gaskiyar annabin su cewa za a turo shi zai zo. Me yasa in kun gamu da su sai ku riƙa ba su wannan labarin na cikin littafin ku har su samu su kafa muku hujja da shi? Ai bai kamata ku faɗa musu ba, kawai ku ɓoye ku yi kamar littafin ku bai yi bayanin komai ba. Tunda dai kun karyata abin a zahiri, bai kamata ba kuma ku ce littafin kuma ya ba da shaida da zuwansa. Da haka idan kun haɗu da su ku daina cewa amanna. Dan waɗansu daga cikin su ne masu adalci, in sun haɗu da mummune a inda ba kowa sai su, sai ce gaskiya abin da kuke kai ɗin littafin mu duk yayi bayani, annabin ku zai zo littafin mu duk yayi bayanin zuwansa. To amma idan sun koma wajen yan uwansu, sai yan uwansu su rinka musu faɗa, sai dangin su ko abokan su rinka musu faɗa. Atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, ko rinka ba gaskata su ko ku rinka ba su labarin abin da Allah ya muku fatahi ya saukar a cikin littafin ku dan su samu abin da za su kafa muku hujja da shi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Ai kamata yi ku ɓoye, kar ku yadda ku faɗa musu gaskiya. Awala ya'lamuna, sai Allah ya ce shin ba su sani ba, anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah ya san abin da suka ɓoye kuma ya san abin da suka bayyana. Ma'ana in sun je can sun sirranta Allah ya sani, in ma sun zo sun bayyana kuma Allah ya sani. Abin da suka bayyana in ya zanto kishiyar abin da suka sirranta Allah zai fallasa su, don wannan fallasa ce. Dan sun tattauna ba su ɗauka wahayi zai sauka ya bayyana wa manzon Allah wannan ba. Shine awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sai Allah ce
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Wa minhum, daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, gama garin mutane waɗanda suke ba masu karatu ba, la ya'lamuna alkitaba, ba abin da suka sani na littafi illa amaniya, sai tatsuniyoyi, ƙarerayi. Amani jam'i ne na umniya. Waɗansu malamai sun fassara umniya da cewa ƙarya kenan, ba abin da suka sani sai ƙarerayi. Waɗansu kuma malamai sun fassara umniya da cewa alqira'a, la ya'lamuna alkitaba illa alqira'a, ba su san komai ba na littafin sai dai su karanta nassin, amma in ka ce su fassara maka me ma'anar ta kunsa ba sa iya fassarawa. Sauran gama garin mutane kenan wanda za su karanta nassi amma ba su san me yake ɗauke da shi ba. Ya zanto kal'isi fil baida'i yaktuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Tamfar raƙumi yana ɗauke da salka ta ruwa a cikin sahara, ga kishirwa za ta kashe shi amma baya da dabaran da zai sauke ballantana ya sha. Wato haka suke, in ka ce karanta za su karanta, me ya fassaran abin da littafin ya kunsa ba su sani ba. Ashe wannan in ya zanto aibatawa ga yahudu, min babi aula ya zanto aibatawa ga dukkan musulmin da zai karanta Qur'ani amma bai san ma'anarsa ba. Shi ma la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Al-amani ita ce al-qira'a. Tamanna kitaballahi awwala laylatin wa akhirahu laqa himam al-maqadiri. An gane ko? Wato al-umniya sai zanto al-kitab al-qira'a kenan. Wato la ya'lamuna alkitaba illa al-qira'a faqat, amma la ya'rifuna al-ma'ana. Sannan al-umniya yana zuwa da ma'anan gurin zuci, wato ba abin da suka sani game da littafi illa amani, sai dai gurace gurace na zuci cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wannan ka ai gurin zuci ne, Allah ma ce tilka amani yuhum. Wannan abin da suka gorata a zukata kenan, suke fatan haka ta faru, amma kawai da kai fatan abu sai faru. Laysa bi amaniyikum wala amani ahlul kitab, man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. To a nan gurin da sai zanto istisna istisna'i ne munqati. Abinda ake nufi da istisna'i munqati wanda yake almustasna minhu, almustasna laysa min jinsil mustasna minhu kenan. Domin al'amani laysa min jinsil kitab, alkitabu shay wal amani shay'un akhar. Sai zanto illa a nan bi ma'ana lakin, Wa minhum ummiyuna, lalle a cikin su akwai gama garin mutane, ko kace akwai jahilai, la ya'lamuna alkitaba, ba su san komai ba na littafin da aka saukar musu, illa amani, sai ce lakin amani, ai lakin yatamannawna amaniya, kawai suna gorace gorace ne za su shiga aljanna haka kawai a free ba tare da sun yi imani ko aiki ba. Wa inhum illa yazunnun, kuma da yawan su ba abin da suke ciki sai zato, amma ba su da tabbas. Domin dukkan mutumin da ya rayu akan tatsuniya ko akan abin da ba wahayi ba, to ai kaga ba akan tabbas yake ba, akan zato yake. Domin wahayi shine abin da yake tabbas. Duk abin da za a ce maka yan an yi akwai lada, to ka tambata wahayi ne, ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, aya ta alqur'ani, hadisin manzon Allah, to wannan ya zama tabbas sai ka aikata. A'a, tsammani ake yi, zato ne ake kenan, ya zama to wa inhum illa yazunnun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kamar mutum zato yake kyakkyawan aiki yake yi, amma a hakikanin gaskiya ba wata aya da take gaskata shi, ba wani hadisi da ke gaskata shi. Yo zato kuma shikenan sai a baka abu da zatanka? Ba za a baka abu dan zato ba, sai in nasi ne ya tabbatar maka da shi. Fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan daga baya su zo su ce wannan daga wurin Allah ne. Su ne suka kurta wani hukunci sai suka jingina ma Allah shi. Wannan duk ana magana akan Yahudu waɗanda suka rinka yin ƙari cikin abin da annabawansu suka zo da shi, ko su yi ragi cikin abin da annabawansu ya zo da shi. Wato ba su karyata attaura gaba ɗaya ba, amma sun sassarka waɗansu hukunce-hukunce da suke kunshe da son zuciya. Kamar yadda Kirista ba su karyata Linjila gaba ɗaya ba da Annabi Isa ya zo da ita, amma sun sirka ta da waɗansu soye-soyen zukata, ta yadda sai su tashi bai ɗaya a matsayin maganar Allah ce. Akwai sashin da yake maganar Allah ne tabbas wanda ba su samu damar rikida shi ba, akwai sashi da ɓangarori daban-daban wanda yake maganganun su ne suka sassa a ciki. Inda sun ware su daban za a gane wannan maganar su ce, wannan son zuciya ne, amma da suka cakuɗa da juna duk sai su gabatarwa mutane a matsayin littafin Allah ya ce kaza, littafi mai tsarki ya ce kaza. Shine yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi, suna rubuta littafi da hannayensu sannan kuma daga baya su zo su ce hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila, domin su samu wani dan farashi kankane na gidan duniya a sanadiyarsa. Sai Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata akan su dangane da abin da hannayensu suka rubuta na san zuciya, kuma suka sa masa suna wahayi daga wajen Allah, ko doka daga wajen Allah, ko haramci ko halacci daga wajen Allah, bayan ko san zuciyarsu ne suka faɗa. Wa wailul lahum mimma yaksibun, azaba ta tabbata a gare su dangane da abin da suke aikatawa na miyagun ayyuka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Wani adadi na Yahudawa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ambata masa cewa ga mutum biyu an kama su da laifin zina, mace da miji, mace da namiji. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da su ma tajiduna fit tawrati, menene abin da ke cikin littafin ku na at-taura idan an kama mazinata kuma waɗanda suke magidanta? Fa qalu, sai suka ce nafdahuhum wa yujladuna, abin da za a yi musu kawai a yi musu tonan silili sai kuma a yi musu bulala. Tonan sililin shine a ɗora mutum akan bakar jaka, a goga masa gawayi a fuska, a yawo da shi a kasuwa a gan shi, sai a jefe shi, shikenan. Suka ce wannan shine kawai abin da ke cikin littafin su. Duk magidanci ko mace da taɓa yin aure in suka yi zina haka ne. Fa qala Abdullahi bin Sallam, sai Abdullahi bin Sallam wanda da bai Yahude ne musulunta ya ce da su kazabtum, ƙarya kuke yi, inna fiha ar-rajm, abin da ke cikin at-taura da Annabi Musa zo da ita shine a jefe in dai mutum magidanci ne ya taɓa yin zina. Fa atu bit taurati, ku kawo at-taura, fa nasharuha, fa atau bit taurati, sai suka kawo at-taura, fa nasharuha, suka buɗe ana karantawa. Fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayatir rajmi, an zo daidai ayar da take magana jefe, sai wani ya tsora dan yatsansa akai, wai a karanta nan kuma a tsallake a karanta nan. Fa qala lahu Abdullah, Abdullah ya ce da shi irfa yadaka, ɗauke hannunka. Fa rafa yadahu, da ya ɗauke hannunsa, fa iza fiha ayatul rajmi, sai ga ayar jefewa a ciki. Fa qalu sadaqa ya Muhammad, sadaqa ya Muhammad, fiha ayatul rajmi. Suka ce abin da Abdullah ya faɗa gaskiya ne, a cikin ta akwai aya ta cewa a jefe. Sai manzon Allah ya umarni a kama su a jefe su wannan mutanen guda biyu. To kaga a nan gurin wato wani abu ne daga cikin canja littafin da suke yi. To ire-iren wannan yana da yawa a tarihi, kamar lokacin da aka haramta musu wato ainihin abin da ya shafi kitsan raƙumi da sauransu, aka haramta musu cinsa, sai suka riƙa tara shi. Idan suka tara shi sai su sayar, idan suka sayar kuma sai su ci kuɗin, su ce ai ci ne mu mu ci ko mu yi kaki da shi, shine aka haramta. Kaga nan gurin duk ƙoƙarin kaucewa abin da yake haka ne.
Suka ce kuma duk a cikin littafin su akwai wannan, duk ƙaryar da suka yi su sa littafin su. To shi yasa sai Allah ya saukar da la'anta akan su. Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. A nan gurin an yi maganar yaktubuna alkitaba bi aydihim, ta iya wa wani yawa Allah ƙarya ba tare da ya rubuta ba, duk dai ƙarya sunanta ƙarya, sawa'un ka rubuta ko baka rubuta ba. Wadda aka rubuta ta fi muni dan saboda za ta zo har bayan mutuwar mutum abin nan kuma ana ta karantawa gashi yawa Allah ƙarya kuma an ɗauka gaskiya ya faɗa. Amma in ba haka ba, dukkan wanda ya ba da fatawa kan son zuciya, dukkan wanda ya faɗi wani hukunci na Allah kan son zuciya, dukkan mutumin da ya kauce wa tsarin manzon Allah kan son zuciya, ya shiga faɗin wannan ayar. An gane ko? Lalle ne duk abin da zaka faɗa wa mutane ya zanto aya ce ta Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, kuma ka yi ƙoƙarin fassarar ka kar ta saba, kar ta ci karo da fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zance na gaskiya. Amma dukkan mutumin da zai faɗi wani abu kawai ya ce a zo a yi ba tare da ya faɗa mutane ga dalilin su cikin Qur'ani ba, ko ya kawo ayar ba tare da ya mata fassara gwari-gwari yadda za a gane ba, cikin rububi sai ya ja aya sai ya yi shiru. Ko kun ji larabcin amma ba ku ji fassaran ba, kuma ba ku ji cewa waye goyi bayan wannan fassaran cikin sahabbai ko tabi'ai ba. To wannan yana daga cikin abin da ke kawo mutane rudin ƙwaƙwalwa su kasa fahimtar addini. Akwai malaman da suke damfarar mutane akan wannan irin wannan. Sai mutum ya rikita abu, ya jajjawo aya, ya fassara waɗansu, waɗansu bai fassara ba, sai ya shiru ko ba tare da ya yi bayani ba. To kaga ba za a gane ba. To duk wanda yana daga cikin ha'intar al'umma. Ilimi amana ce. Dukkan mutumin da Allah ya sanar da ilimin littafi wajibi ne yawa mutane gaskiyar abin da yake shine gaskiya, ko da mutane ba sa so, ko da ransu zai ɓaci. Dama wa ya ce maka in ka faɗa ransu ba zai ɓaci ba? Inda haka ne da ba a kashe annaba ba, inda haka ne da ba a jefe su ba, da ba a yi musu kage ba. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal amsalu. Ba annabi face sai da aka yi masa barazana da kisa, ko aka kashe, ko aka ci mutuncinsa, ko aka yi masa ba daidai ba, ko aka jefe shi. La in lam tantahi ya Nuhu latakunanna min al-marjumin. Qala rabbi inna qaumi kadhabun. La in lam tantahi ya Lut latakunanna min al-mukhrajin. Haka duk ake ce musu, ko ka daina ko mu kore ka daga gari, ko ka daina ko mu jefe ka. La in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Wannan Annabi Ibrahim mahaifinsa abin da ya faɗa masa kenan. To kuma kai sai ka faɗi gaskiya sai a ƙyale ka, ba zage ka ba, ce maka komai ba. In dai kaga cewa ba a yi maka kage ba, ba a zage ka ba, ba a ce maka komai ba, to ba gaskiya kake faɗa ba. Kana faɗa mutane abin da ransu yake so kenan. To wannan sai a yi shiru, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai ce a kore ka da gari, ba wanda zai ce kai bako ne, ba wanda zai ce kaza ne. Amma matuƙar zaka faɗi gaskiya sai an zage ka, sai an faɗa ma ba daidai ba, sai an ce maka kaza ne, sai an ce maka kaza ne, ko a ce kai ba ka da asali, ga wani mai asali, ga kaza, ga wani bakwarai ce, ga duk dai ko me za a faɗa mutum. To amma kai sai ka yi haƙuri tsakaninka da Allah, ka san gaskiya kake faɗa. Allah ganar da mu. Sai Allah ta yi.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wa qalu, yana daga cikin abin da Yahudawa suka rinka faɗa da Allah ya sa masa suna amani, suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, babu yanda za a yi wuta ta shafe mu sai waɗansu kwanaki ababen kidayawa. Waɗansu daga cikinsu suka ce kwana 7 kawai za su yi a wuta, da ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Waɗansu kuma daga cikinsu suka ce a kwana 40 ne, adadin kwanakin da Annabi Musa ya yi baya nan, wanda kakanninsu suka bauta ɗan maraƙi wanda Samiri ya yi musu. Waɗansu daga cikinsu suka rage ko su ƙara, ayyaman ma'aduda, kwanaki dai ababen kidayawa. Wai shine kawai abin da za su yi a cikin wuta. Kaga wannan guri ne na zuci. Sai Allah ce kul, ce da su attakhastum inda Allahi ahadan, shin kun riƙe alƙawari tsakaninku da Allah bisa ga hakan? Falan yukhlifa Allahu ahada, ballantana a ce Allah baya saba alƙawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, bari dai kawai kuna faɗawa Allah madaukakin sarki ne irin abin da ba ku da ilimi a kansa. Ku ne kuka kirkiri haka cewa kwana 7 za ku yi ko 40 a cikin wuta, amma ba ku da wani nassi, ba ku da wani wahayi da aka saukar Karwa wani annabi wanda ya ba da wannan bayani ya zama son zuciya kenan. Da haka Allah ce am ɗin nan bi ma'ana bal taquluna ala Allah ma la ta'lamun, kadai dai kuna faɗin abin da ba ku da ilimi ne game da Ubangijinku. Bala, Allah ce ba haka ba ne ba. Da'awar ku cewa kwanaki kididdigaggu ne kawai za ku yi a wuta ba haka ba ne ba, dawwama ce za ku yi. Domin a can wurin lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, kaga nafayi ne tare da istisna'i. Bala shi ma nafayi ne, wato nafayin nafayi kuma isbatun kenan. Su sun ce lan tamassana naru, sai kuma Allah ce bala, ba haka ba ne ba. Sai ya zanto ma'anar zancen shine me za ta shafe ku. Ƙarshen sakamako kenan, wuta kan za ta shafe ku. Man kasaba sayyi'atan, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, mugunyar aikin sa ya kewaye shi ta ko ina, wato shirka yayi, kafirci yayi, fa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. Wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuwa suka yi aiki na gari, ulaika ashabul janna, irin waɗannan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma suna masu dawwama a cikin ta. A cikin aljanna an yi maganar dawwama, haka a labarin wuta an yi maganar dawwama. To a labarin wuta duk lokacin da aka yi maganar dawwama yana ɗaukar ma'ana guda biyu ne, ko dai ya ɗauki ma'anar dawwama ta dindindin babu fita, shine dukkan mutumin da ya mutu da kafirci bai mutu da imani ba, duk mutumin da ya mutu kan shirka, duk mutumin da ya mutu kan nifaq, abin da muka kira annifaqul akbar ko annifaqul i'tiqadi a darasin baya, to wannan idan ya shiga wuta babu fita a cikin ta. Amma idan mutum kaba'ira yayi, laifi ne yayi cikin laifukan da ba kafirci ba, mashayi ne ko mazinaci ne ko dukkan wani laifi da bai kai kafirci ba, ko da an ambaci shiga cikin wuta to ba zai dawwama a ciki ba. Dan akwai hadisai ingantattu cikin Bukhari da cikin Muslim da sauran littattafan sunna wanda suke nuna mutum ba zai dawwama a cikin wuta ba matuƙar a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani. To amma cewa mutum ba zai dawwama ba ba shi ke nuna ba zai shiga ba, zai iya shiga a yi masa azaba gwargwadon laifinsa, su ƙarshe a cire shi a kai shi aljanna. To sai dai kuma waye zai fatan wannan wucin gadi din, zaman wucin gadi wata ba da daɗi, tunda dai wutar duniya ɗin nan da muke ji da gani da zafinta, manzo Allah ce kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira, kashi 1 cikin 70 na wutar lahira. To kaga wa zai iya jurewa wannan ta duniya? Waye yake da ƙarfin da zai iya ƙarfin halin da za a ɗora garwashin wuta a hannunsa a ce har sai ya huce? Ba zai iya ba. To ballantana wutar lahira kuma. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Sai Allah ce
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Ubangiji ta ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, tana musu lokacin da muka riƙe alkawalin banu Isra'ilawa, muka ce da su la ta'buduna illa Allah, ku yadda ba za ku bautata wa kowa ba sai Allah. Alkawali na farko kenan, bautar Allah shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba, dan wannan shine mafi girman haƙƙi da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa dan adam. Wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye guda biyu ku kyautata musu, ku yi musu ihsani, ku kare kimar su da martabar su, kar ku ci mutuncin su. Wa zil qurba, sannan abu na ku kyautata wa dangi makusantanku, gwargwadon kusancin dangantaka, gwargwadon yadda mutum ke da haƙƙi a kanka. Don haka haƙƙin iyaye shine mafi girma, don sun fi kowa dangantaka da kai. Sannan gurin sai yayye ko kanne wanda uba ya haɗa ku ko da uwa bata haɗa ba, sannan kuma sai waɗanda ga uwa ga uba a haɗe, sannan sai waɗanda uwa ɗaya, sannan sai dangin wajen uba da dangin wajen uwa, kowa gwargwadon kusancinsa, gwargwadon ihsani da ake son kai masa. Wal yatama, haka kuma ku kyautatawa maraya.
Marayu shine dukkan mutumin da ya mutu mahaifinsa ya mutu kafin ya kai ga wato ainihin balaga. Wal masakin, da mabukata su ne talakawa. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana, ku daina faɗin bakar magana, ku daina yin habaici, ku daina zagi, ku daina arashi. Wa aqimus salata wa atu zakata, kuma ku tsayar da sallah ku bayar da zakka. Wannan dai yana daga cikin alkawarin da Allah ya da dangin Yahudawa gaba ɗayansu, ko dangin gidan Yaqub wanda Yahudawa ke danganto zuwa gare shi. Har Yahudawan da suke kashe mutane a Palestine ba ma wai su kashe ba, cewa aka yi qululin nasi husna, ku faɗa mutane kyakkyawan faɗa, kyakkyawan magana da daɗin zance, a ji kyakkyawan mu'amala su tare da ku. Alkawalin da Allah ya da su kenan. Ga tsayar da sallah, ga bayar da zakka. Sun matawallaitum, sannan kawai sai kuka juya baya. Illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku ne suka tsare wannan alkawalin, amma sauran duk sun juya baya. Wa antum mu'ridun, kuna masu kawar da kai ga umarnin Allah. Wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawalinku, muka ce da ku la tasfikuna dima'akum, haramun ne ba Yahuda ya kashe ba Yahuda dan uwansa, kar ku zubar da jinin junanku. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, haramun ne ba Yahude ya kori ba Yahude dan uwansa ya fitar da shi daga gidansa. Da haka kada ku fitar da junanku daga cikin gidajensu, shine la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Thumma aqrartum, sannan kuka tabbatar da hakan cewa kun riƙe wannan alƙawari ba za ku saba ba. Wa antum tashhaduna, ku masu shaida ne kan cewa mun yi wannan alƙawalin da ku. To amma shin wannan alƙawalin kun riƙe din kamar yadda kuka ba da shaida ko ba ku riƙe ba? Shine aya ta gaba za ta yi bayani. Thumma antum.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان، تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Thumma antum haula'i, sai gashi ku waɗannan Yahudawa da ake magana da ku wanda Qur'ani ya sauka lokacin kuna nan, taktuluna anfusakum, sai gashi kuna kashe kawunanku. Allah ko ya ce la tasfikuna dima'akum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wani sashi daga cikin ku daga cikin gidajensu ku kore su. Bayan kuwa Allah ce wala tukhriju anfusakum min diyarikum tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna taimakon abokin adawa alaihim akan ƴan uwanku, ya yaƙi danginku bil ismi ta hanyar sabo, wal udwani da ta'addanci. Wa in ya'tukum usara, amma idan ƴan uwan naku sun zo muku a matsayin fursunonin yaƙi da aka kama, tufaduhum, sai gashi kuna ƙoƙarin ku fanso su da dukiyoyinku. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali kore su da kuka yi daga gida haramun ne, ko kore su, amma da suka zama fursunonin yaƙi kuma kuka fanso su. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi, shin yanzu kun yi imani da wani ɓangare na littafi ne da ya ce ku fanso danginku idan an kama su a matsayin fursunonin yaƙi? Wa takfuruna bi ba'din, ku kafirce wa wani sashi da ya ce la tukhrujuna anfusakum min diyarikum, sai kuka kore su daga gida. Fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum, babu sakamako ga wanda ya aikata hakan cikin ku illa khizyun fil hayatid dunya, face kaskanci a cikin rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, ranan tashin kiyama kuwa, yuradduna ila ashaddil azab, za a mayar da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, da dai Allah bai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa.
Yana kiyayewa, yana kididdigewa, mala'ikunsa suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah. Masu irin wannan ɗabi'a su ne wanda suka musanya rayuwar duniya a madadin lahira. Su suna son duniya sama da lahirar su. Fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta musu azaba ba ranar tashin kiyama, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. To wannan zaka fahimci wannan in ka gane menene abin da ya faru a farkon musulunci. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina bayan ya hijira, ya tarar da kabilun Larabawa guda biyu wanda ba sa ga maciji da juna, gaba suke yaƙi sama da shekara 40, waɗansu ma suka ce sama da shekara 100, kabilar Aus da kabilar Khazraj. To Yahudawan da suke Madina kuma dangin gidan Yahudawa guda uku ne, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Kowanne kamar family ne masu zaman kansu, ko kabila ce mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. To ga ka'ida ta zaman Larabawa a lokacin jahiliya kafin bayyanan musulunci, zama ne na yawan faɗace-faɗace da yawan rikici tsakanin wannan kabila zuwa wancan kabila. Don haka dukkan wata ƙaramar kabila da ta san ba ta da ƙarfin tarewa kanta faɗa, yadda za ta yi shine sai ta samu wata babbar kabila ta yi ƙawance da ita. Sai a rubuta takardar yarjejeniya, abinda suke kira da suna alhilf bilha. Mutumin da ya kulla wannan yarjejeniya sai a ce masa halif bilha. Idan suna da yawa sai a ce hulafa ba tare da kha ba, wato waɗanda suka kulla ƙawance da wata kabila don a ba su kariya. Haka idan mutum ya zo bako, baya da dangi a gari, neman kuɗi ya kawo shi, tirani ya kawo shi, to dan kar a ci zalinsa ko a ci mutuncinsa, sai ya duba wani family da yake ganin suna da ƙarfi, sai ya kulla irin wannan kawancen da shi, to ya zama daidai dan wannan family. Idan ya tsokano faɗa sai su taimaka mishi, su ma in sun tsokano faɗa da shi za a tafi a tare. In sun yi kisan kai a wani wuri an ce a bada diya, aka ce a har da kuɗi kuɗi, shi ma dole ya sa kuɗinsa a ciki. In shi ne ya je kisan kai za a bada diya, kuma su ne za su biya masa, za a tattara a biya. To ka'idan zama na jahiliya kenan, saboda zama ne mai ƙarfi ne kawai yake da hujjar zama, wanda baya da ƙarfi baya da hujjar zama. To su Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Qurayza, tunda dukkan su baki ne, ba asalin yan Madina bane, da haka sai ya kasance zaman su a garin na buƙatar su samu wata babbar kabila su yi kawance da ita. To da Banu Qainuqa da Banu Nadir cikin Yahudawa sai suka kulla kawance da kabila ta Khazraj, suka kulla hilf tsakaninsu, ta yadda in wani fada ya tashi da wannan kabila za su tare mata. Banu Nadir, Banu Quraiza kuma suka kulla kawance da kabilar Aus, ta yadda in wani fada ya tashi za su tare wa kabilar Aus, ita ma kabilar Aus za ta tare musu. To kar ku manta fa da Aus da Khazraj su akwai fada tsakaninsu. Wannan na nuna duk lokacin da yaƙi ya tashi tsakanin Aus da Khazraj, kabilan Khazraj idan za ta fito, za ta fito da wani adadi na Yahudawan Banu Qainuqa da Yahudawan Banu Nadir. Lokacin da kuma kabilar Aus za ta fito, za ta fito da kabilar Banu Quraiza. A nan gurin sai ba Yahudan Banu Quraiza ya yaƙi yan uwansa Yahudawa na cikin Banu Qainuqa da Banu Nadir da suke sahun Al-Khazraj. Ina fata an fahimta. Gashi kuma Allah madaukakin sarki ya ce da su la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Amma yaya zai yi kabilar da ya kawance da ita ya tafi tare da ita, sai ya fifita wannan kawancan akan nassin da ke cikin littafin sa na At-Taura. To wannan ta sa duk waɗanda suka ci galaba, in mutanen Aus suka ci galaba tare da Khazraj tare da su, a tare da Quraiza tare da su, sai su zo su Quraiza ɗin nan su rushe gidajen ƴan uwansu da ke cikin Qainuqa ko Banu Nadir dan suna taya kabilar Aus faɗa. In waɗancan ne suka ci galaba su ma haka za su yi. To sun san cewa wannan haramun ne a kansu. To amma idan ƙurar yaƙi ta lafa, kowa ya koma garinsu, sai su Aus da su kabilar wato Quraiza da su suka je suka karkashe ƴan uwansu a can gurin, har aka kamo 'yan uwansu a matsayin fursunonin yaƙi tare da su, sai kuma su zo su tara kuɗi su fanshe su don su koma. Su ma waɗancan idan haka ta faru haka za su yi wa waɗannan. Shine Ubangiji ke cewa summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, kuna kashe junanku a sanadiyar shiga ƙawance, su waɗannan tare da ƙawayensu, waɗannan ma tare da ƙawayensu. An gane ko? Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim, kuna taimakon waɗansu akan ƴan uwanku bil ismi wal.